Ta ci garin kwaki, to sai kuma amai da gudawa. To ana haka kuma kafin ma a je asibitin dai an fita dai haka za a tafi asibitin ba a ma je ba. Mun je gidan wani likita mun taso shi, to kuma ba a ma taɓa ta ba kwananta ya ƙare.
To wannan garin kwaki da aka ce Firdaus ta sha, ba ku tunanin ko akwai wani abu mai kama da guba da ke a cikinsa?
Allah ne duk wannan ma ban yi tunanin shi ba.
Kafin yanzu mai marigayiya Firdaus ta yi burin zama a rayuwarta?
To gaskiya Firdausu tana so ta zama likita.
Taskar DCL DCL.
To sunana dai Sadiya Abdulrahman, ina cikin ɗan tsinke Rimin Hamza.
Ya abin ya kasance?
Wallahi ranar Juma'a ne abin ya kasance sakamakon ta ci garin kwaki, to sai kuma amai da gudawa. To ana haka kuma kafin ma a je asibitin dai an fita dai haka za a tafi asibitin ba a ma je ba. Mun je gidan wani likita mun taso shi, to kuma ba a ma taɓa ta ba kwananta ya ƙare.
To da misalin ƙarfe nawa hakan ta kasance?
Da misalin ƙarfe 12 ne na dare. Kafin ƙarfe 1 ma ita ta Allah ta kasance ta rasu.
Tun daga wani lokaci ne wannan gidan naku ya fara fuskantar matsalar abinci?
Wallahi mu dai tun da watan nan dai ya kama Ogas ɗin nan dai muka shiga cikin wata rayuwa ta fama dai haka dai ana ta fama dai da yara dai a samu wani lokacin a rasa, wani lokacin a samu, wani lokacin a rasa, to dai haka ake ta fama sai dai godiyar Ubangiji.
A ganin ku menene dalilin shigar ku wannan yanayi?
To me za mu ce ne kawai mun ce Allah ne ya ɗoro wannan yanayi kawai. Daga Allah ne muna neman taimako dai Allah ya sauyaya mana kawai.
To wannan garin kwaki da aka ce Firdaus ta sha, ba ku tunanin ko akwai wani abu mai kama da guba da ke a cikinsa?
Allah ne duk wannan ma ban yi tunanin shi ba kawai Allah ne ya riga ya ɗoro ita ce kwananta ya ƙare. Haka Allah ya shiryo.
To an ce gaba ɗaya gidan sun yi wannan amai da gudawa, shin ya abin shi ma ya kasance?
Eh to tabbas an yi, amma kuma inda abin ya kasance har da ma wacce bata ci ba sai da ta kin ga ku ai ba za a ce ko garin kwaki ne sila ba, Allah dai ya riga ya rubuto kawai.
Shekarun Firdausu nawa kuma tana makarantar boko?
Shekarun Firdausu 14, tana zuwa Islamiyya, tana ma zuwa bokon, amma halin rayuwa ma da yake makarantar irin ta biya ɗin nan ce sai aka dan dakata musu aka ce a kai su firamare. To ana shirye-shiryen kai su firamaren ma, to kuma kin ga ta Allah ta kasance ita ba ita sai dai a kai yan uwanta.
Kafin yanzu mai marigayiya Firdaus ta yi burin zama a rayuwarta?
To gaskiya Firdausu tana so ta zama likita. Dan ana zance ta ce umma Allah ya baki kuɗi ki kai ni makaranta in zama likita. Na ce to Firdausu komai na Allah ne, shi na Ubangiji ba yanda baya yi, Allah yi mana arziki. Ni ma ina son burin karatu a kanku, dan akwai wata yayata yanzu ta isa aure, nake cewa idan buri na bai cika akan Humaira ba to insha Allahu akan ku zai cika. Ina so in ga kun zama wani abu saboda nan gaba in samu in huta saboda rayuwar da muke ciki.
To da wane irin halaye za ku ci gaba da tunawa da ita?
To gaskiya yarinyar nan ko da wani halaye za mu tuna, saboda yarinyar akwai kirki, akwai mutunci, ba ƙiwa, kowa yabo, yan unguwa ta samu yabo. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya mata rahama, Allah ya kyautata namu zuwa.
To akwai wata wasiya da ta bari?
Eh to gaskiya ni dai za mu kwanta bacci sai take ce mana umma, na ce na'am. Sai ta ce ki siyo min gyaɗa ki soya min saboda rashin kuɗin nan da kike yi, idan kika soya min gyaɗa za ki daina rashin kuɗi. Sai na ce mata to amma ba za ki zauna a unguwan nan ki talla ba saboda yan gyaɗa sun yi yawa, ki fita bakin titi. Sai ta ce to shikenan zan fita bakin titi. Har sallar isha na kwanta bacci sai ta ce ki tashi mu tafi raka ki gidan wata Salama tana sai da gyaɗa mu je ki karɓo. Sai na ce a'a ki bar ni dare yayi. Haka muka rabu da ita.
Allah ya ji ƙanta.
Taskar DCL DCL.